Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ni abin da yake ban mamaki, wai a ce
Wai.
Wanda wai.
Malam, lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Likita, ko ba kai ne likitan bane?
Likita bokan Turai. Ba ka san a mutu, ba ka san a yi rai. Ai likita, tun da mun kai minti 16 a nan gurin muna jiran ka. Mai gari ne ya turo mu, ice da Allah da Annabi a tabbatar mana da mata nawa ne masu ciki a garin nan, kuma nawa za a masu haihuwar yan biyu da masu haihuwar yan uku, mu tabbatar da adadinsu, mu je mu gaya masa saboda kuɗin haraji.
Kana ji? A tunaninka, a ƙiyasinka, a nazarinka, a ƙwaƙwalwarka, a zamanka a asibiti, a aikin da ka fara basirarka, a tunaninka, aƙalla a garin nan mata nawa ne suke zuwa asibitin ka awo kullum? Kuma a tunaninka da aikin da kake, kana ganin za a samu masu ciki wadda za su haifi ma 'ya'ya biyu guda nawa?
Duk wannan jawabin duka na ji abin da kuka ce. A tunaninmu babu wani abu da za mu tantance mu ce wai za a iya haifan wasu da rai, wasu babu rai. Ita dai iya abin da muka sani, ana wata macen tana haihuwar jaririn ta lafiya, wani kuma takan haife shi ya mutu.
Ya
To ka ku wanda ya mutu babu magana haji a
Wa wa ta
An fi ciniki, an fi ciniki. Ita kanta mutuwa idan aka a ka'ida akwai kuɗin makabarta, domin ai ƙasar da za a zo a tona ƙasar mu ce, kuma muna wakilan mai gari, ita ma sai an biya mata haraji.
Za mu je ka za ka je ka gaya mana, ko za mu je mu gani da kanmu?
Babu magana haraji ga wanda ya mutu.
Ko likitan je kana yi ka ne wannan kai?
Ai magana a kansu, amma wanda ya mutu babu magana haraji.
In ka ƙara magana, kai ma haraji za mu yanka maka.
Wannan likitan je kana yi ka ne wallahi. Tun da muka fara bai turanci ba.
Ka san me nake ka san me nake so da kai?
Me yake faruwa?
Zan zanduma cikin asibitin nan a guje.
Ni ban ga mutum ya tsimma na zata mutum ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.